Shugaba. Hakan ya sa ko ina na ga duka abokansa zana je. Na yi tambaya gunsu dan Allah, wai Ahmadu ina ya je? Wasunsu za su yi dariya, wasunsu ko sai su guje. A taƙaice dai babu amsa, duk natsuwa ta wargaje. Eh, wata rana zan wuce, bayan na juya sai gagawata. Ta ce da ni za ta ban labarin nan da nake buƙata. Na ɗauka ma da wasa ne don har na yau fusata. Ta ce mu je can mu zauna, zan bayyana miki za mu zanta. Ba kuma yanda zan yi shi rashin sani bai zamo kure ba. Labari na wani masoyi na so a ce da na yi rufewa. Mun zauna sai ta ce mina Ahmadu ne sako yaban. Na miƙa hannuwa zan karɓa, sai ta ce me za ki ban? Ma'ana ta ce take nema ko godiya a garan. Na ce da ita ko mene yayi miki na daure faɗan. Buɗe bakinta ta tambaye ni abin da ba zan yi ba. Dan tambayar ta yi min nauyin da ba zan lamunta ba. Wai Ahmadin take so in bar mata shi ba sulhu ba. Abin ya bani mamaki, ban yi zaton yin haka ba. Eh, menene cikin saƙon nan da ya bata ban sani ba? Shin zan amince buƙatar ta ko ba zan yarda ba? Yana garin koko baya nan shi ma sai nan gaba. Ku biyo ni masu saurare, amsar ta kuna nan gaba. Labari na wani masoyi na so a ce da na yi rufewa. Ba kuma yanda zan iya shi rashin sani bai zamo kure.